أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وأعز المرسلين، حبيب إله العالمين، أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Lafiya Uwar Jiki, wanda muke kawo muku a lokuta daban-daban da baƙi daban-daban. A wannan karan muna tare da Malam Abdulrashid Shehu, wanda ya bamu lokacinsa don yi mana bayanai gamsassu da wayar da kai kan abin da ya shafi a jariri. Malam Abdulrashid, muna maka barka da zuwa.
To algata malam, barkan ku dai.
Na'am. To Malam Abdulrashid, kamar yadda wannan shiri musamman ne akan jarirai wanda aka fi sani da sabuwar haihuwa ko kuma wanda suka zo duniya kenan dai a wannan rana ɗin ƙila.
Na'am.
To su irin wannan jarirai, ma'ana baya ga ɗaukan ciki ko kuma hidimar ciki da aka yi mana bayani a kai zuwa haihuwa, bayan haihuwa ɗin, to shi abin da aka haifa ɗin wacce kulawa ta musamman ya fi buƙata a wannan lokaci ɗin misali?
To jama'a masu kallon mu, barkan mu da warhaka.
Na'am.
So kaman maganan da muka yi wadda ta gabata da muka mai da hankali kan mata masu juna biyu da kuma ƙila kulawa da musamman wanda suke buƙata da kuma 'yan matsalolin da sukan samu lokacin ɗaukan ciki har zuwa haihuwa.
Eh. Eh. Haka. Haka.
So daga bayan haihuwa to kuma an shiga kaman wani sabon yanayi.
Haka ne.
Yanzu yaro ya zo duniya,
Eh.
ita uwa ta sauke abin da ke cikinta, shi kuma yaron yanzu zai fara wata sabuwar rayuwa.
Haka ne. Haka ne.
So sabuwar rayuwa wadda bai saba da ita ba ma dai.
Haka.
To da farko bari in fara tun daga bayan, kamar in ce bayan haihuwa, kamar in ce immediately nan take bayan haihuwa kenan.
Bayan haihuwa ne. Amma haka ne. To in an ce idan za ka fara da wannan, to ƙila ya shafi har ita mahaifiyar kenan ƙila.
Yauwa, eh,
Ita mahaifiyar ya ya kamata ta kasance, kuma shi jaririn ya kamata ya kasance.
na'am.
To son samu sai mu fara daga mahaifiyar kenan.
Haka
Ita me ta fi buƙata ta ci a wannan lokaci ɗin, kuma ya ya kamata dai ta kula da kanta kafin mu tsallaka kan shi abin da aka samu.
yauwa to na'am. To masha Allah. To shi ita uwa lokacin da ta haihu ko kuma daidai lokacin da ta haihu, abin da kawai take buƙata shine ta huta. Musamman in haihuwan ta zo ba tare da wata matsala ba. Ɗabi'i Yauwa, eh, yanda aka saba ba ta zo da wani, ba a yi tiyata ba, ba a yi aiki ba ko ba a yanka an fidda jariri ba.
Kamar yadda ake cewa kai ɗabi'a. Aiki ba. Eh.
Kaman ta haihu ko a asibiti ne ko a gida ne ko a ina ne.
Eh.
To abin da dai ake buƙata shine ta samu hutu saboda naƙuda mafi yawa za ka ga wasu tana ɗan ɗaukan lokaci, sannan kuma wani yauwa jiki ne yana buƙata, yana samun jigata sosai.
Jiki dai ya jigata sosai. Haka ne.
Sannan kuma wani lokaci ana rasa jini da wasu 'yan matsaloli dai haka wanda ko da an haihu lafiya so ba za ka rasa irin waɗannan
Abubuwa ba haka.
ayyuka wanda zai ɗan sa jiki ya wahala.
Haka ne.
To saboda haka nan ita tana buƙatan ta huta. Bayan ta huta yana
Kamar bacci kenan, ta kwanta tayi bacci haka.
yauwa in son samu in tana ji tana iya yi, in kuma ba ta buƙatan ta yi bacci to aƙalla dai ta kwanta a kan gado ta huta.
Kar ta tashi kar ta ce za ta yi tafiya ma'ana.
Yauwa, yauwa kar ta je wani wuri.
Eh.
Mafi yawa in asibiti ne kamar yadda muka yi bayani shine za ta zauna nan, ana zaunar da ita asibiti kamar awa 6, wasu har kwana ɗaya.
Haka ne.
Aƙalla dai tana nan asibiti ba za ta yi wani aiki na wahala ba, ba za ta yi wasu aikace-aikace ba.
Haka ne. Haka ne.
Wanda za ka ga ko al'ada ma dai wannan wani abu ne mai kyau.
Eh.
Dangi da 'yan uwan ita wadda ta haihu musamman mata za su zauna da ita ko ta ce za ta yi wani abu to za a yi ƙoƙarin a hana ta.
Eh. Eh.
So wannan yauwa, eh, wannan abu ne mai kyau.
Eh, ana yi mata aikace aikace haka na gida.
Bai kamata ta yi wani aiki ba.
Haka ne.
Sannan kuma abin da ake buƙata a wannan lokacin shine bayan ta haihu mafi yawa jini yakan biyo daga baya. So akan buƙaci misali in asibiti ne so ana ƙoƙarin a ga jini ya tsaya.
Haka. Eh. Haka ne.
Haka nan su ma in gida ne ta haihu to abin da mafi muhimmanci shine jinin nan ya tsaya. Duk da ba zai tsaya gaba ɗaya ba amma dai zai zama ba, ba zuba yake ba kaman yauwa, eh, to in an samu wannan yauwa in an samu wannan yanayin to alhamdulillah.
Haka ne. Ba zuba yake yanda hankali ba zai kwanta ba ma'ana. In an zubar jinin ba zai tada hankali ba ma'ana.
Sannan ya zama babu wani ciwon kai, babu wani zazzaɓi, Babu wasu matsaloli dai wanda za a ce masu tada hankali.
Haka ne. Haka ne.
Baccin wancan gajiya ɗin da take ji da kuma 'yan ƙila matsaloli.
Eh.
Mafi yawa ma za ka ga mace in bayan ta haihu duk wannan zafin da sauransu yanzu ta koma tana murna saboda jiki ya canza. Sannan kuma akwai kamar hormones, ban san ya zan kira su da Hausa ba, wanda suke fitowa daga ƙwaƙwalwa wanda za su sa ta farin ciki a daidai wannan lokacin.
Eh. Haka ne.
Ita uwa kenan. Za ga duk damuwarta da komai da komai, mafi yawa za ka ga lokacin da take naƙuda wasu suna kuka, suna ihu sannan kuma akwai damuwan cewa ko za a haihu lafiya ko ba za a haihu lafiya ba.
Eh. Eh. Mm.
So bayan ta haihun dai lafiya lau, yauwa, jaririn shi ma lafiya lau, to ita ma za ka ga bisa ɗabi'a ko bisa halittar ɗan adam, abin da Allah ya hukunta cewa za ta samu farin ciki a daidai wannan lokacin.
Musamman aka ce jaririn lafiya lau, to ya fi mata komai. Eh.
Za ka ga duk wata damuwa ta manta da ita.
Haka ne. Eh.
Yanzu hankalinta shine batun jaririnta, jaririnta kuma lafiya lau.
Haka ne. Haka ne.
So wannan lokacin yana ɗaya daga cikin lokacin da iyaye mata suke murna da shi sosai.
Ƙwarai da gaske.
So wannan shine. So bayan wannan shine abin da ya kamata ta ci shine kamar ta samu abinci mai ɗan ɗumi kamar ko shayi haka ko kunu.
Mm. Mhm. To. Ko irin kunu-kunu da ake yi mu can zaga
Eh, kunu, amma lallai kunun kanwan nan bai da amfani.
kanwa. To.
Yes, kunun kanwa bai da, yana da matsala saboda shi kunun kanwa akwai potassium da yawa a ciki.
Eh.
Kamar abin da kunun kanwa ma, a'a, daga ita kanwar da ake sawa.
Daga geron kenan ko daga kanwar da ake. Haka ne.
Ita kuma potassium yana da matsala dangane da zuciya.
To.
So bayanin shi yana da yawa, amma dai ɗaya daga ciki shine shi yana ƙunshe da potassium. Da turanci potash ake kiran kanwa ko? So shi kuma potassium shine kamar sinadarin da ke ƙunshe a cikin kanwa.
To na'am. Eh.
So saboda haka nan in aka yi kunun kanwa aka bata, to zai zama shi wannan potassium ɗin an sa shi da yawa wanda kuma ya wuce abin da take buƙata a jikinta.
Eh. Mm. A jikinta.
So saboda haka nan zaka ji ma likitoci da masana harkar lafiya suna cewa mace mai bayan ta haihu ana al'adar wankan jego da kunun kanwa.
Haka ne. Eh. Eh.
Lallai suna cewa musamman kunun kanwa da wankan jego a daina badawa.
A wankan jego ɗin wanda ake yi da ganyayyaki ɗin nan.
Eh, yauwa, irin runhu suke ce mashi ko da abun ganyen ko kuma da bedi, suna yi abubuwa da yawa da kala kala.
To. Eh. Eh. Ko da tawul ƙila.
To yauwa, to su ma suna da nasu illolin.
To.
So saboda haka nan abu mafi mahimmanci shine ya zama
A dai samu wanda ba na kanwa ba.
wani abu ce mai ɗumi. Kamar misali in aka kawo mata ko taliya haka, misali da an dafa an sa kifi da wani abu mara nauyi dai, sai ta ci kaɗan zuwa anjima sai ka
Mm. Mm. A musulunce ma akan ce ta ci dabino haka mai laushi haka.
yauwa. Yauwa, duk waɗannan ana buƙatar ta ci. Wani abun da zai ƙara mata abun nan ƙwarin jiki ko kuma ya ƙara mata ƙarfin jiki, sannan kuma wanda zai sa.
Mm. To ma'ana shi mu koma shi kan batun kunu ɗin. Da ya zama na ba na kanwa ba ne misali, kamar irin na tsamiya ko koko.
Na'am. Na'am. Yauwa, to wannan ba laifi da shi.
To duk ba matsala kenan. Aha.
Shi ma na tsamiyan in kada a sa tsamiyan da yawa.
Haka ne.
Amma shi na kanwan lallai yana da nashi illa ɗin sosai saboda ita kanwa
Haka ne. Eh, kamar dai yadda kuka bayyana.
jiki yana buƙatan kanwa, amma kuma yanda ake sata a cikin kunun kanwa shine za ta yi tana yin yawa.
Eh, amma ba irin haka mai yawa. Haka ne.
Misali kamar abincinmu na yau da gobe, za ka ga ana sa gishiri amma akwai abin da ake buƙatan a sa.
Eh. Haka ne.
Tunda wani lokaci za ka ga har idan mutum yana fama da hawan jini ana cewa kar ya sha gishiri ma kwata-kwata.
Haka ne.
Saboda ba bai da amfani ba, amma kuma akwai lokacin da ya zama in aka yi amfani da shi to zai iya kawo wata matsala.
Mm.
Musamman ita mace mai juna biyu a lokacin da ta haihu.
Eh.
A daidai wannan lokacin kamar za ta ɗauki sati 3, a ba garkuwar jiki ba, yana alaƙa ne da bugun zuciya.
Garkuwar jikinta kamar yana buƙata.
Shi potassium wasu sinadarai ne wanda suke taimakawa zuciya ta buga.
Ah.
So in akwai shi da yawa a
Abin da aka ci.
cikin abinci to zai sa zuciya ta buga da sauri da sauri.
Eh.
Wanda kuma ita lokacin da take da ta haihu ta zub da jini ta yi wane ne, to yanzu in ka sa zuciya ta buga da sauri da sauri to zai zama tana bugawa amma jinin da take fitarwa ba ɗan kaɗan ba, ɗan kaɗan ne ko kuma ya ragu.
To. Eh.
So saboda haka nan kaman kana ƙara ba ta wani aiki ne wanda bai dace a ba ta ba.
Eh. To haka ne.
So saboda haka nan ita zuciya, ita shi kunun kanwa ko kuma ita kanwa da ko da ba a kunun kanwa ba ko da a cikin wani abinci, so bai kamata a yi amfani da ita a daidai wannan lokacin ba.
Eh. A cikin abinci haka. Haka ne. Ita wannan,
So amma kaman wani abinci, abincinmu dai na yau da gobe za ta iya ci wanda In kuma tana asibiti ne, to in tana da wasu matsaloli, misali ko tana da ciwon sukari ko hawan jini ko wani abu, so wannan tunda tana asibiti misali, so za su ce to ga abin da ya kamata ta ci, tunda dama sun san tana da matsala iri kaza.
za ta iya ci kawai. Eh. Su za su kula da abun. Haka ne.
In kuma a gida ne, to shi ma ƙila dama saboda tana da juna biyu tana zuwa awo, to an san cewa akwai waɗannan matsalolin.
Haka ne.
To saboda haka nan ya kamata lallai ya zama batun abinci an kula da wannan.
Haka ne. To batun kamar abin da ya shafi wanka da kai magana, wankan jego, shi sanya ruwan zafin ne a jiki yake da matsala ko kuwa ganyayyakin ne suke da matsala?
Yauwa, eh. A'a, shi sa ruwan zafin ne yake da matsala.
To yanda ake sa shi digiri ɗinsa yayi sama ɗin nan sosai.
Yauwa, za a sa shi saboda za ka ga misali musamman mata yanzu na ga ai kamar an rage wankan jego ai. Za ka ga mafi yawa yara, kamar misali wanda suka haihu haihuwa ɗaya biyu, ana sa su su yi wankan jegon nan da tsiya ba da ƙarfi, ba don suna so ba, saboda na farko ruwan ya yi zafi.
To. Eh. Haka. Ba suna so ba, eh. Kuma da zama cikin ruwan zafi shi kansa.
Sannan kuma wasu a zauna. Sannan wani abun da ke faruwa shine wani abu ne wanda ke zan ce mashi a ɓangaren asibiti ana ce mashi, ko a turanci ana ce mashi physiology, yana ɓata physiology ɗin jikin mutum.
To.
Shine lokacin da mace ta haihu, shi ma kaman kanwa ɗin can, lokacin da mace ta haihu jininta yana raguwa.
Eh. Eh. Haka ne.
So bari in baka misali, lokacin da ake sanyi za ka ga jikin mutum ya bushe, ya abun nan.
Eh. Eh, yayi fari haka ƙila, eh.
To amma inda zai yi wanka za ka ga kuma kaman ya ɗan ya yi laushi, fatan tana ƙila ma in kuma lokacin zafi ne ka ga har yana zufa.
Yayi laushi haka. Ta yi laushi ita ma. Eh.
Wannan abun da ke faruwa shine lokacin da jiki yake aka sa mashi zafi, to yana buɗewa.
Eh. Eh.
So idan ya buɗe, hanyoyin jini za su buɗe.
Mm.
Haka nan su ma hanyoyin jini.
Eh.
Lokacin da aka sa ma ko roba ce misali, in ka sa mata zafi ko wuta za ka iya janta.
Eh, eh.
So haka su ma hanyoyin jini lokacin da aka sa musu aka yi wanka da ruwan zafi suna buɗewa.
Eh, haka ne. Eh. Haka ne.
So idan suka buɗe zai sa sai zama jinin da ke jikin mutum ya yi ƙasa. Ita mace jinin ya yi ƙasa.
To, saboda kamar ya ƙara girma haka jikin.
Saboda kamar misali in kofi ne haka, sai a ce to yanzu ruwan da ke cikin wannan kofin an ƙara zuba shi cikin wani babban kofi.
Eh. Eh.
So ka ga ruwan za ka ga ya ƙara yin ƙasa.
Eh.
Maimakon in wannan ƙaramin kofi ne a cike, to in aka sa shi cikin kofin da ya fi shi girma, to za ka ga kofin da ya fi shi girma shi yanzu bai cika ba.
Eh. Haka ne. Haka ne.
To haka nan idan mutum ya yi wanka, mace ta yi wankan jego ɗin nan, to ƙofofin hanyoyin jini, a'a, hanyoyin jini za su ƙara buɗewa.
Mm. Jikinta dai ya buɗe kenan. Oho, na'am. Haka ne.
Lokacin da suka ƙara buɗewa, so yanzu kuma jininta zai zama ba zai iya cika wannan ƙofofin jini ba. Wanda kuma ana son ƙofofin su cika sosai ya zama wannan kuma ita kuma zuciya dama aikinta shine ya zama ta buga jinin nan ya zama ya cika hanyoyin jini.
Mm. Ya kai ko'ina. Eh.
Su kuma wannan dalilin ƙarfin da suke shi zai sa su buga jinin ya je ko'ina a cikin jini, a jikin jiki.
Jikinta.
So lokacin da ya kasance shi jinin kamar misali bai yi, kamar ƙofofin sun buɗe, yanzu ka ga ba za su cika ba. Sannan ita kuma zuciya za ta yi ta ƙoƙarin ta buga jinin saboda ya cika waɗannan ƙofofin.
Eh. Kuma ba zai cika ba saboda ƙarancinsa.
To kuma ba zai cika ba. Ka ga wannan sai ka ga wasu suna samun abin da ake ce ma heart failure, shine kamar zuciya ta gaza.
To.
So wannan ɗaya daga cikin illolin wankan jego kenan a wannan lokacin.
A wannan lokaci ɗin ba.
So ko da za ka ga ai misali ko da mutum lafiyan shi lau, ai ba kowa ne zai yarda ya wanka da irin wannan ruwan mai zafi ba.
Mhm. Wanda ake amfani da shi gare su.
Eh, yau wanda suke amfani da shi, wanda lafiya lafiya ba a wanka da ruwa mai zafi.
Eh. Irin wannan ruwan.
Suna iya yin wanka da ruwa mai ɗumi kamar kowa, amma a wanka da ruwan zafin nan mai tsananin zafi, so yana ba su illa sosai.
Mm. Mm. Ikon Allah.
To saboda haka nan abin da ya kamata shine in wanka ma za a yi, to a yi wanka da
Ruwa dai mai ɗumi wanda kowa normal wanda ke.
ruwa wanda kowa zai iya wanka da shi.
Mm.
Amma ita ace dole sai ta yi wanka da ruwan zafi, wannan yana kawo mata illa sosai.
Haka ne.
Saboda haka nan wankan jego ga mata wanda suka haihu a daidai wannan lokacin bai da wani fa'ida.
Haka ne. Balma ƙila yana cutarwa zai kasance.
Duk da dai yauwa har ma zai kasance zai iya cutarwa. Ba, amma saboda haka nan amfanin shi kaɗan ne, zai ma dai iya cutarwa a taƙaice.
Haka ne. Mhm. Haka ne.
Saboda haka nan rashin amfanin shi shine zai kawo imbalance na physiology wanda kuma ya shafi zuciya.
Eh. Haka ne. To.
So shi kuma wancan ɓangaren abinci shine batun kanwa.
Eh, ƙwarai.
To shi kuma misali ka ga idan za ka haɗa wata ta ci, ta yi wankan jego sannan kuma ta sha kunun kanwa, ka ga abin zai
Abin gaskiya ne.
Yi wa zuciya yawa.
Tafi fiye da yawa.
Eh, zuciya ba za ta.
Kuma shi yasa za ka ga misali masu wankan jego, ko da ba asibiti suka je ba. Misali wani lokaci in ta yi wankan tana zaune ko bayan wasu lokuta sai ta ce maka tana jin jiri.
Haka ne.
Haka nan ba wani abun nan, ba aikin wasu wahala take ba, amma sai ta ce tana jin jiri. Wannan ɗaya daga cikin alamomi ne na cewa jinin ya sauka.
Haka ne.
Sai ka ji ko tana ce ma tana jin ciwon kai.
Eh.
So wannan duk alamomi ne wanda matsaloli ne wanda shi wankan jegon yake kawowa.
Haka ne.
Kaga wannan a matsayin ita abin da za ta iya fahimta kenan, wanda kuma in an je asibiti za a iya gano wasu abubuwan da suka fi wuce wannan.
Mm.
Misali inda za a ɗauki blood pressure ɗinta, misali bugun jininta a jiki, za ka ga yayi ƙasa sanadiyar wannan wankan jegon da take.
Haka ne. Eh. Haka ne.
So kaga shi wankan jego a nan ɓangaren yana da illoli, yana da nashi matsalolin.
Mm. Haka ne.
So wannan kenan.
Na'am. To ɓangaren kamar abinci da muka taɓa, za ka ga kasantuwar akan ce ta zubar da jini, sai ta ƙoƙarin ba ta wasu abubuwa wanda ƙila za su dawo mata jini kamar gasasshen nama, hanta, irin waɗannan abubuwa ɗin.
Na. Mm. Mm. Eh.
To su me za ka ce dangane da irin wannan abinciccikan da ake ƙoƙarin bayarwa?
Eh, na'am. A ɓangaren lafiya duk waɗannan abubuwa ne masu kyau saboda protein ne, nama ne, kifi ne, ƙwai ne, shinkafa, masara, duk abin da za ta iya ci ana buƙatan ta ci.
Eh. Mm. Haka ne.
Amma waɗancan kamar nama da anta da sauransu, su an fi so in da hali kenan. So an fi so ma ta riƙa cin su saboda su sun fi taimakawa wajen ɓangaren gina jiki saboda samar da ƙwayoyin halittar jini.
Na'am. Haka ne. Eh.
So sun dogara ne da irin waɗancan abinciccikan irin su nama, kifi, abubuwan da ake ce ma protein, abinci mai gina jiki.
Haka ne. Haka ne.
So shi kamar yaɗuwan ƙwayoyin jini ya fi yawa a can ɓangaren.
Haka ne. Mhm.
To saboda haka nan, yauwa, to saboda haka nan in waɗannan abinciccikan ne lallai yana da kyau sosai.
Ma'ana dai yana da kyau ɗin dai a ci gaba da haka ɗin. Haka ne.
Saɓanin su kunun kanwa da sauransu.
Na'am. Eh. Haka ne. To batun kamar da ka ce zubar da jini ɗin aka ga ya zama dai yayi daidai.
Na'am.
To kamar zuwa wane lokaci ne ya dace a likitance a bisa binciken ku ya zamana jini ya tsaya cak?
To mafi yawa, mm,
Ka san mafi yawa akan ce ƙila kwana 60 ko kuma 40 ne za ka ga dai mutanen mu dai haka aka tafi.
eh to so
To kamar yaushe ne ya kamata a ga jini ya tsaya, in bai tsaya ba shi ma yana da illa?
in jini ya tsaya to mafi yawa ana cewa kaman kwana 7. A likitance mafi yawa za su ce maka kwana 7 ko kwana 10, kar ya wuce wannan.
Mhm. Haka ne.
Saboda in ya wuce wannan za ka ga yana ta, saboda shi jini kaman a ce mutum, babban mutum wanda ya kai kg 70, so ana tunanin za a samu lita 5, alal aƙalla lita 5 ta jini a jikin shi.
Eh. Mm. A jikinsa.
So lokacin da ya kasance ya yi kwana 60, ko yanzu ka aje galan guda mai lita 5, ka ce ko kullum kaɗan kaɗan yake zuba, ai ƙila in ya yi kwana 60 ya ƙare.
40. Haka.
To saboda haka nan abin da ake buƙata, abin da jini mafi yawa kada ya wuce kwana 10. In ya wuce kwana 10, saboda ai dalilin da ya sa jinin ma ke zuba ai ba wani abu ba ne.
Mm.
Abin da ke sawa shine lokacin da aka haifi yaro, so ana haihuwan shi da cibiya.
Eh.
Ita wannan cibiya ita ke zuwa jikin uwa, abin da ake ce ma uwa a cikin mahaifa kenan.
Mm. Abin na'am, eh.
So ita kuma uwa tana jikin mahaifa.
Eh.
So lokacin da aka haifi jariri, so aka yanke cibiya.
Eh. Mm.
So daga baya kuma sai a ce uwa, sai a haifi ita uwa, wato a ce uwa ta biya.
To, eh, akan ce ta faɗo ko kuma mahaifiya, eh.
Yauwa, uwa ta faɗo. To saboda haka nan wannan uwa tana jikin mahaifa ne.
Eh. Haka ne.
So lokacin da ita ta fita, to akwai hanyoyin jini wanda suke haɗa ita mahaifa da kuma uwa.
Eh. Mm. Jariri ko kuma ita uwa ɗin kenan, eh.
Yauwa, ita uwa da jariri.
Eh.
Tunda shi abin da ya haɗa jariri shine ita wannan cibiya zuwa jariri, wato daga uwa.
Wannan cibiya ɗin, eh. Haka ne.
To saboda haka nan lokacin da suka rabu, so shine wannan jinin yake zuba, wanda kuma ba yanda za a yi a tsaye da shi saboda cikin jiki ne.
Haka ne. Eh. Mm. A tsai da shi.
Amma abin da ke faruwa shine ita mahaifa tana takurewa, tana takurewa wato kamar ta sarƙe.
Mhm. Eh, ta koma yadda take da.
Yauwa, ta takure ta tsuke, to sai ya zama a hankali wannan jinin ya tsaya.
Jinin ya tsaya.
Wasu ma za ka ga kwana 1, kwana 2 zuwa kwana 3 ya gama, shi kenan ya tsaya.
Haka ne. Shi kenan. Mhm. Haka ne.
Saboda haka nan ko da a asibiti wani lokaci za ka ga ana ma shafa ciki ko daidai inda mahaifa take saboda ta ƙara takurewa.
Mhm. Haka ne.
To saboda haka nan in zai kai waɗannan kwanakin, to lallai mace za ta iya rasa jini da yawa. So in kuma
Aha.
A likitance dai kada ya wuce kwana 7 zuwa 10.
Yauwa, eh, zuwa 10.
In ya wuce haka akwai kyau a je a ga likita.
Yauwa, in ya wuce haka nan ko da an koma gida, to lallai ya kamata a je a ga likita. To saboda haka nan wannan shine dalilin zuban jini.
Haka ne. Mhm.
Saboda haka nan ana buƙatan ya takure sai ya zama jinin ya daina zuba, sai ya zama komi ya koma lafiya lau.
Eh. Eh. Haka ne. Haka ne. To a ɓangaren kamar abin da ya shafi dai shi karatun likitanci ɗin, kamar yadda kuka abin nan, kamar bayan mace ta haihu, a yaushe ne ya kamata ya fi dacewa ce mijinta kuma ya koma gare ta?
Na'am.
Kamar wane lokaci tazara ya kamata a ce mijinta ya bata kafin?
So wannan ya danganta da su mata.
Mhm.
Misali wata za ka ga ranar da ta haihu ma za ka tana iya kome da kome. So wannan ya danganta kuma da su lafiyansu. Kaman wata za ka ga lafiya lau wasu.
Mhm.
So a likitance dai babu wani takamaiman lokaci wanda za a ce wannan jiki ne, jiki kuma ya sha bamban kowa da irin jikin shi da kuma abun nan.
Mm. Mm.
Amma dai aƙalla ya zama an samu ita lokacin da lafiyanta ya dawo.
Ita dai ta koma normal sosai, ma'ana a jinkirta mata dai ya zamana ƙarfin jikinta ya dawo.
Sannan kuma yauwa, yauwa, sannan kuma wannan jinin, yauwa, sannan wannan jinin da ke zuba shi ma ya tsaya.
Eh.
An tabbatar da ya tsaya.
Mhm. Haka ne.
So zuwa bayan wannan lokacin kamar bayan kwana 10, sati 2, so duk irin wannan ba damuwa in sha Allah.
Mhm, na'am, haka ne. To mun gode sosai bisa abin da ya shafi ita mahaifiya. Yanzu sai mu koma kan abin da ya shafi shi jariri kenan immediately kamar yadda ka ambata bayan ya sauko duniya na.
To masha Allah. So shi jariri bayan an haife shi shine abu na farko da ake so ai shine ya zama an kamar cikin minti 30 ɗin farko ɗin nan.
Eh. Eh.
Ya zama bayan an yanke cibiya,
Mm.
an saboda ana clamping ɗinta, ana yanke ta ne, sai zama jini yau an ɗaure, to a haɗa shi da mahaifiyar shi.
Mm. An ɗaure ta. Haka ne. Shi ma shi yaron kenan.
Shi jaririn, eh, misali a sa shi bisa jikin mahaifiyar shi.
Mhm. To.
Abin da ma aka fi so shine a daidai wannan lokacin a bashi nono.
To na'am.
A bashi nono.
A cikin minti 30 ɗin farko da zuwansa duniya.
Cikin minti farko da zuwan ta duniya.
Mm.
Shine abin da kuma amfani na ɗaya farko shine wannan abin da muke da suna a haɗa shi da jikin zai bashi kamar a ce relationship ko kuma zai sada shi da mahaifiyar shi.
Haka ne kamar
Wasu abubuwa ne wanda za a ce wasu abubuwa ne yauwa, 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 to wasu abubuwa ne wanda zai kaga abubuwa ne na ƙudura ce ta mahalicci.
wanda ido ba zai gani ba kuma hankali ƙila ba zai tsinkaye su ba. Ta Ubangiji kawai. Eh.
Wannan zai ƙara sa shi ya zama ya kusanci mahaifiyar shi, sannan kuma shaƙuwa ta ƙullu tun daga wannan lokacin tsakanin shi ɗa da mahaifiyar shi.
Haka ne. To.
Sannan kuma ba da nono shi kuma lokacin da aka ba shi nono, so akwai abin da ake ce ma oxytocin, wasu sinadarai ne wanda ake sa yauwa, eh, suke sawa.
Haka. Eh. A wannan lokacin.
Amfanin su biyu ne. Ɗaya zai je cikin mahaifa wanda na yi magana za ta takure, ɗaya kuma shine zai taimakawa ita mama ko kuma shi nonon uwa ya zama ya riƙa takurewa lokacin da yaro yake tsotson shi.
Mm. To sakamakon girma da yake yi a lokacin da ake da juna biyu ɗin haka.
So yau, yauwa, so lokacin da yaro yake tsotsa shi oxytocin ɗin zai ƙara yawa. So kaga yanzu zai taimaka ma mahaifar shi, mahaifar ita
Haka ne. Uwarsa, mahaifiyarsa, eh.
uwar kenan, sai zama uwa ta saurin fita. Saboda wani lokaci za ka ga wasu mata ana ta fama, sai zama an haifi jariri amma uwa a ce bata faɗo ba, sai ai ta wahala.
Mhm. Mm.
So inda misali mafiya asibiti ana yin wannan ko da a gida an samu irin wannan jinkirin, to abin da aka fi so shine ya zama
Mm. Mm. Yaron mama.
an ba shi mama. So wannan zai taimaka ita uwar ta faɗo.
Haka ne. Mhm.
To saboda haka nan a ba shi mama shi ma zai taimaka.
Eh. Haka ne.
Sannan kuma wancan me yake da suna, shaƙuwan da ake so a ƙulla tsakanin uwa da yaro da jariri, to ita ma ta ƙullu.
Eh, eh.
So wannan shine abu na farko wanda ya kamata a yi mashi.
Haka ne. Tun haka ne. To batun wanke shi ƙila dai duk a jinkirta sai ya sha maman kenan.
Eh, wannan duk sai daga baya. Kamar misali za ka ga wasu bayan an haife shi akwai kamar wata 'yan leda leda, ban san ya ake kiranta ba, a jikin yaron.
Mhm. Eh, na'am, na'am, eh.
To sai a ce a bar shi jikin kada a wanke shi ko a cire ta. To bincike ya nuna cewa wannan tana inganta fatan shi jaririn har zuwa wani lokaci ana iya barinta misali har sai ta bushe, har ko awa 1 ko awa 2 ma ko ma awa 6, sannan daga baya sai a wanke shi.
To. Mhm. To. Haka.
Haka ne.
So amma dai abu na farko
Amma sukan sa su goggoge haka jini jini da waye da sauransu.
yauwa to wannan ai za a goge saboda a tsaftace shi ne.
Mhm. Amma sa ruwa dai ana iya jinkirta.
So in misali za a sa ruwa ne ko da sabulun jarirai ko wani abu, to za ka ga shi wannan duk za a kwashe wannan. Amma in aka sa kaman ko tawul aka goge, to za ka ga ita dai tana nan ba ta fita duka ba.
Tsumma. Eh.
Ko da wani ɓangare ta fita saboda gogewa kuma ba ta da kauri.
Aha.
So amma akwai wuraren da mafi yawan wurare za ka ga tana nan. Sannan kuma ba ita ne ake gogewa ba, ana goge ruwa ne da jini da ɗan wasu datti haka a jikin yaron.
To. Eh. Haka ne.
To shi ne.
Na'am.
So wannan shi ya kamata a fara.
To kamar da ka ce yana inganta fatar yaro, misali za ta yi laushi ko ƙarfi ko ƙwari kamar ya wane ɓangare kake?
Za ta inganta shi misali ta fuskacin saboda abin da ake buƙatan fata ya kasance tana da laushi sannan kuma tana da ƙwari. Misali ƙwarin fata kamar ba kome ne zai yanka fata ba.
Mhm. Fatar ba.
So wannan shi ne ake buƙata. Laushi kuma ya zama akwai misali za ka ga wasu musamman dai manyan mutane in mutum ya girma fatan shi ta yi tauri ko dalilin wasu abubuwa.
Mm.
So amma dai ita wannan bincike ya nuna tana da amfani sosai musamman wajen ba da kariya ga fata wanda kuma ba kamar ba za a ce nan take ba, amma ana tunanin zuwa nan gaba.
Mm. Mm. Haka ne. Mm.
So su yara masu irin waɗannan sun fi samun kariya ta musamman.
Abin nan ɗin. Haka ne. To na'am, haka ne.
So wannan shi ne. So daga baya kuma sai a kula da kaman sutura. Kawai misali a sa shi cikin tawul ta yadda zai kasance kamar yanzu in ka fuskanci lokacin da yaro ya fito duniya, so yanzu ya zo sabuwar duniya.
Mm. Haka.
Yanayi ma gaba ɗaya ya canza saboda cikin jiki zafi ne da shi.
Eh. Ƙwarai da gaske.
So saboda haka nan yana buƙatan yauwa a kula da sanyi kada ya zama waje ko da ana zafi to shi ya zama saboda sanyin da ke cikin ciki, zafin da ke cikin ciki to ya fi na waje.
Ya buƙatar waje mai ɗumi kenan haka. Mm. Eh, zafi. Mm. Gaskiya ne.
Tunda za ka ga wani in ya sa hannun shi cikin kamar masu tiyata in ya sa hannun shi to ba zai so ya maida ba saboda zafin da ke da kwai cikin ciki.
Mm. Cikin ciki haka ne.
To saboda haka nan ya kamata a sa kamar tawul a lulluɓe shi ya zama wannan sanyin da muke rayuwa a cikin shi to shi ya mashi yawa.
Dan sanyi.
Haka nan iska wanda muke ciki ta mashi yawa.
Haka ne.
Haka nan ƙura da sauransu wanda kuma a daidai wannan lokacin jikin shi bai da ƙwarin da zai ɗauki duk irin waɗannan wanda kuma mu muke ɗauka.
Eh. Mm. Ƙwari. Haka ne. To kamar yadda ka ce a haɗa shi da mahaifiyarsa, za a sa shi cikin tawul ko kuwa za a sa fatarsa ta haɗu da fatarta ne?
Na'am. In son samu a sa fata shi da fatan mahaifiyarsa su haɗu. In kuma an sa tawul ɗin ma ba damuwa.
Aha, haka ne.
Amma dai abin da aka fi so shine ya zama fatan ta haɗu.
Mhm. Fatar jikinsa da fatar jikin mahaifiyarsa su haɗu.
Yauwa. Eh, wannan shine zai sa shaƙuwa ta musamman. Za ka sha mamaki a ce maka masu bincike za ka ce ma in a daidai wannan lokacin inda misali mahaifiya za ta zauna ta ba shi mama, so zai iya gane fuskan mahaifiyar shi a daidai wannan lokacin.
Mm. Mm. Eh. Haka. Mm, wannan lokaci ne.
Haka nan kuma in ta yi magana zai iya gane cewa wannan muryar mahaifiyar shi ne.
Eh. Tun daga wannan lokacin.
Tun daga wannan lokacin jariri a irin waɗannan kwanakin.
Eh.
So ka ga wannan tun a wannan lokacin zai duk da ba hankali ne da shi a daidai wannan lokacin ba shi jariri. So amma wannan shaƙuwa ɗin da kuma kasancewarta muhimmiya a wajen renon shi to zai sa mashi ya fara fahimtar wasu abubuwa.
Mm. Mm. Eh. Haka ne.
So waɗannan su ne muhimman abubuwan da ke sa a so ita shi yaro ya shaƙu da mahaifiyar shi.
Eh. Na'am, ya zamana a jikin mahaifiyarsa a wannan lahaza ta farko ɗin kenan.
So wannan shine. Na'am. Sosai eh.
Haka ne.
So bayan wannan kuma sai ita cibiya ɗin.
Mm.
Ita cibiya za ka ga an yanke lokacin da aka haife shi an yanke. So daga baya kamar a al'adance wasu za a ɓatta har sai ranar suna, wasu kuma kafin suna sai a je kusa da jikin shi, kusa da cikin shi sai a yanke.
Mm.
So ita ma duk wannan ba damuwa ana iya barinta ta kwana 2 ko 3 sannan daga baya sai a yanke.
To kafin mu kammala batun cibiya ɗin bari mu ɗan huta sai mu dawo mu ɗora don ita ma akwai tambayoyi cikinta dangane da abin da muka saba gani yau da gobe a wuraren mu kenan.
To masha Allah. To masha Allah. To Allah ya sa mu dace.
Insha Allah masu kallon mu za mu ɗan je hutu sai mu dawo mu ɗora insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.